Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina yi muku barka da zuwa wannan channels mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Sannan a karatun da za mu yi yau, insha Allahu, zan nuna muku wasu abubuwa masu muhimmanci wanda suke da alaƙa da wasan World Cup da za a yi, domin ku nemi opportunities a tokens wanda suke da alaƙa da sunan World Cup, saboda da zarar World Cup ɗin ya zo, abin zai zama shine yake trend a kasuwa. Kuma kun san ita kasuwar DEX tana tafiya ne da trend. Abin da muke buƙata da ku shine ku yi mana liking, ku subscribing, ku yi sharing ɗin wannan channels ɗin domin mu ci gaba da kawo muku abubuwan alkhairi. Wannan bidiyo nawa ba financial advice bane ba, a'a, an ƙirƙire shi ne only for educational purposes. Kun gane? Sannan kuma me ina sanar da ku a comment akwai channel ɗinmu da muke sa signals kullum muna sa. Ko jiya 12x muka hitting a tokens guda biyu, ɗaya ya faɗi. Yau kuma mun yi hitting ɗin 10x, ɗaya ya faɗi. To duk wannan su ne abubuwa na alkhairi da muke kawo. Yanzu idan aka ce muku ana me ya kamata ku fi dubawa a meta, wato abubuwa da suke trend meta, wannan wasanni na football su ya kamata ku fara dubawa, ku nemi tokens masu kyau, ku yi holding ɗinsu domin ku samu alkhairi. Tun daga kan waɗannan tokens ɗin masu irin sunan World Cup, masu irin balls, masu irin su Ronaldo, Argentina da shauransu. Waɗannan ire-iren tokens ɗin zan nuna muku su yanzu. Yanzu kamar wannan World Cup ɗin, idan kuka ɗauke shi, kun ga yanzu wannan World Cup ɗin yana 5.1 million market cap, sannan kuma shine na ɗaya a DEX Screener. Sannan wannan adadin volume ɗin na 1.2 million shine yake tabbatar muku smart money yana hawa kan tokens ɗin sosai. Kuma idan kuka kalla za ku ga ko within 24 hours ya yi plus 63. To abin da za ku yi shine, a duk lokacin da za ku ɗauki wannan kalar tokens ɗin, tunda kun ga yanzu wannan yana da alaƙa da meta na football, irin kamar labarai na football da shauransu, an ƙirƙire shi akan World Cup, aka ce "World Cup coin on Pump.fun", gashi nan aka ce "48 countries, one winner". Abin da yake representing World Cup ƙasa 48 ne, amma dole ƙasa ɗaya za a ayyana. To daga lokacin da aka ƙirƙire shi za ku ga ya kai yi wajen almost x sosai. To a nan gaba baka san me zai yi ba, saboda me abin da zai faru na World Cup, kun gane? To shi yasa yana da kyau ku nemo opportunities tun da wuri na irin wannan wasannin, tun daga tokens masu small cap, tun daga tokens masu high cap, kun gane, wanda yake da cap ɗinsu, MC ɗinsu yana da wannan. To yanzu abin da za ku duba ku tabbatar smart money suna hawa kan shi shine wajen transactions ɗin nan za ku duba. Idan kuka duba transactions za ku ga duk da gashi ana shiga, ba wai in second ake shiga ba, amma me ana sa masa manyan kuɗi, kun gane? To kuma me sai wajen nan holders. Kun ga yanzu idan kuka kalla za ku ga holders, yana da holders har mutum 170,000, dubu sha ɗaya kai da 736, wanda hakan yana nufin majority na wannan holders ɗin da kuke gani ba wai fake holders ba ne ba, real holders ne da suke riƙe da wannan tokens ɗin. To ya za a ce ga tokens yana market cap ɗin shi yana miliyan 5, amma kuma holders ɗin shi ya kai wajen 11,000 da wani abu? To kun ga akwai wanda suka siye shi sosai. To bacin haka sai kuma chart, kun gane, wanda shi kuma shi yake wakiltar duka abin da yake faruwa akan wannan tokens ɗin. To shi amfanin chart shine ka tsaya ka nemi entry mai kyau, kun gane, ka tsaya ka nemi entry mai kyau a gurin da support yake mai ƙarfi, kun gane? To shine yanzu kamar misali sai ka ce to entry ɗinka na wannan tokens ɗin yana irin 3 point something million, ko kuma yana 4.4 millions, ko kuma me yana 4.8 millions, amma me kana da zimmar idan ko da zubowa ya kuma dawowa nan gurin irin nan 2.3 million, to ba wai siyarwa za ka yi ba, za ka kuma yi masa DCA ne, kun gane? Ko kuma nan gurin, kun gane? Ba wai idan yanzu a misali ka siye shi a irin 3.4 ko 4.4 million haka, sai aka zubo saboda kamar canji na kasuwa ya sa aka zubo aka dawo har 3.17 million, to a nan gurin DCA za ka yi masa. Za kuma ka yi DCA ɗin ne da fiye da abin da ka siya na farko, fiye da abin da ka siya na farko, kun gane? Fiye da abin da ka siya na farko shi za ka zuba, fiye da abin da ka siya na farko da shi za ka siya, kun gane? Kamar yanzu misali kenan a ce sai ka sai na $50 a nan gurin, kun gane? Da ka sai na $50 a nan gurin, Kun gane? 4.39 million ka siya, to sai ya zubo, sai ya dawo nan gun. To zaka iya cewa sai ka siya na $100 a nan gurin, wanda kaga idan ya dawo nan gurin 4.4, za ka ga almost abin da ka samu riba, za ka ga yana buga ma wajen $200 har abin da ka yi DCA. Idan kuma ma aka zo gaba ɗaya aka yi hitting all time high ɗin, ya dawo har nan gurin irin 5 point something, irin nan ma da ya taɓa zuwa 6 da shauransu. Saboda me? Wannan ire-iren tokens ɗin, idan World Cup ɗin ya kankama, za ka iya ganin sa a 36 million, 100 million ma, saboda meta ne wanda yake da ƙarfi. Shi yasa na ce to gwanda kuma na yi muku bidiyo a kai. To yanzu bacin wannan tokens ɗin, sai kuma ka kuma duba wani tokens ɗin. Amma duk tokens ɗin da zaka duba, kada ka ɗauki tokens wanda yake kamar wannan. Kun ga 5 hours degen ne, ka ce za ka yi holding ɗin shi. Ka gane? Ka ce za ka yi holding ɗin shi, ba zai yiwu ba. Saboda me? Idan ka ce za ka ɗauki wannan ka yi holding ɗin shi, baka ga menene ya faru a kansa ba. Kamata a ce idan ma if a ce za ka yi holding ɗin shi, har sai ka bari yanzu misali ka shiga ka gama bincike binciken ka, kaga yanzu an sa sunan shi Golden Ball. Kun gani, duk yana da alaƙa da wasannin World Cup. Sai ka ce to ta yaya za ka gane smart money yana hawa kansa? Ana gane smart money ne ta hanyar abin da volume yake tarawa. To yanzu sai ka zo nan wajen transactions. Idan ka zo wajen transactions ka ga eh ana shiga, to ba yanzu ba yau ya kamata a ce ka zo ka ɗauki wannan tokens ɗin ba ka ce wai za ka yi masa analysis ka siya ka yi holding. Sai ka bari kamar irin gobe ka ga me ya faru akan irin faɗowar da ya yi. Kun gane? Saboda yanzu kusan majority duk degen traders ne a kai. To kai kuma da kake so kai swing trade, idan ka ce za ka shiga yanzu, you will end up with loss. Kun gane? To sai ka ce to bacin wannan bara ka rabu da shi, sai ka zo ka daɗa duddubawa, kai ta gani, kana duba tokens wanda suke da alaƙa da wasannin football ɗin nan na World Cup, saboda shi ne meta ɗin da zai bada kuɗi gabanin wasannin World Cup. Kun gane? To sai ka ce to bara kai ta towa kana dubawa, kuma me kana dubawa, kana dubawa. To duk bacin ka duba, ka tattara tokens a watch list ɗinka kamar guda 10 haka ko guda biyar wanda suke da alaƙa da World Cup. To abin da ya kamata ka fara tsayawa ka duba shine kowanne wani bundles percentage, wani percentage dev yayi bundles, sannan kuma yaya yake da alaƙa da fake holders. To kada ka ɗauki tokens da yake bundles yayi dev yayi bundles ɗin percentage mai yawa, kuma kada ka ɗauki tokens wanda fake wallet suka fi yawa. Kun gane? Ka yi analysis, ka tabbatar ka yi checking on chain analysis, ka yi checking Twitter handles, ka yi checking holders distributions, ka yi checking chart, sannan ka sami entry mai kyau, wanda idan ma ka shiga a wani entry ɗin ka ga ba a baka abin da kake so ba, za ka iya masa DCA. To duk tokens wanda suke da alaƙa da wasanni su za ku je ku fi dubawa. Kun ga yanzu ga wannan muke shine World Cup coins ɗin nan, sai ku je ku dudduba saboda wasannin World Cup da za su ƙarato. Saboda idan wasannin World Cup suka zo, more especially OG tokens, tsofaffin tokens da aka yi su da wannan narrations ɗin, da wannan trend ɗin, za su taso, za su taso. Kun gane? Za su taso, za su taso. Su kuma sababbi za a yi ta ƙirƙirar su. To idan ka riga ka shiga tsoho, ka ga kai baka da wannan tsoron, bara ka zo kai analysis saboda rug pull da shauransu. Kun gane? To akwai irin waɗannan tokens ɗin da yawa. Za ka ma iya ka sa ka saita, me ake ce masa, ka saita filter, ka yi filtering ɗinsu domin ka nemo su ire-iren waɗannan tokens wanda suke da alaƙa da World Cup. Kun gane? Saboda wasannin ball ne tabbas a kansu yanzu abubuwa za su mai da hankali. Saboda ita kasuwar decentralized exchange kullum ana ƙirƙiro sabbin trend ne, wanda trend ɗin nan su ne narrations na wannan lokaci, wanda a kansu ne traders suke zuba kuɗi. Labari ƙarami kana kallon sa haka, in dai kasuwa da volume, sai ka ga sharp sharp kasuwa ta riga tai wannan. Sannan kuma akwai abin da nake daɗa jan hankalinku, shine kasuwa yanzu babu volume. Idan kuka kalla za ku ga volume iya na DEX Screener gaba ɗaya 11 billion ne. To hakan yana nuna babu volume. Idan ka ce za ka takura kanka dole sai ka yi trading sosai, to majority za ka yi asara ne. Amma wannan tabbas dabarar nan da na gaya muku, ku je ku nemi tokens wanda suke da trending akan football na World Cup.
Ku yi holding ɗinsu, amma fa ba financial advice ba ne. Duk abin da za ku yi, ku tabbatar kun yi bincike sosai domin kun gano games masu kyau wanda za ku sa musu kuɗi. Sannan kuma ko da a ce an samu volatility na kasuwa, ku yi DCA a yacce ya kamata, ku yi holding, ku yi addu'a. In Allah ya yi, za ka ga shi ne sanadiyyar mutum ka ga ya samu kuɗi sosai a wannan kasuwa. Kada ku sha'afa, ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu su amfana. Sannan kuma me, ga channel ɗinmu nan, link, ku shiga ku yi join domin akwai signals zafafa da muke sawa, duk da babu volume a kasuwa, amma cikin ikon Allah muna samun nasara. Wassalamu.